Premier Radio.
Lagreto. This is another one.
Mama, you are just too noisy.
Ku taka ku juyo. Ku haka ku juyo. Well down. Ku juya ku taka kafa. Ku juya ku taka kafa. Ku juyo. Lego ba kawai sa kafa.
Malam Abdulsalam, kai tsaye masu kallo da sauraron mu za su so su san wane ne Abdulsalam Usman.
Ok, dai da farko dai ni sunana Abdulsalam Ma'azu Usman, wanda aka fi sani da Lagreto.
Kai tsaye gashi yanzu ka tsinci kanka a harkar waƙa. Ta yaya ka tsinci kanka a harkar waƙa?
Eh, gaskiya abin da ya ja ni na fara harkar waƙa to dai ta sanadiyan soyayya ne gaskiya. Saboda akwai lokacin da na kamu da su son wata baiwar Allah. To gaskiya wannan abun ne shine ya ja ni na shiga harkar waƙa.
Shin akwai wasu nasarori da ka cimma a harkar waƙa ko makamancin haka?
Eh, gaskiya na samu nasarori da dama a harkar waƙa gaskiya.
Kamar me kenan?
Eh to gaskiya akan harkar waƙa na mallaki abubuwa da dama.
Kamar gida kenan ko mota?
Na mallaki gida, fili haka. Na mallaki fili, na mallaki gida. Kuma duk ta sanadiyar waƙa.
To amma saɓanin haka fa?
Eh to saɓanin haka sai dai ba a yi, ba abin da ba a samun ƙalubale.
Amma akwai wani babban ƙalubale da ka taɓa fuskanta wanda za ka ce a iya tsawon rayuwarka ba za ka manta da shi ba?
Gaskiya akwai sosai kam. Saboda akan waƙa na nema aure ba a bani ba.
Sanadiyyar waƙa.
Sanadiyar waƙa gaskiya.
To shin waƙoƙinka me suka ƙunsa?
Eh to waƙoƙina sun ƙunshi abubuwa da dama. Waƙar ɓangaren soyayya, faɗakarwa har da na biki da sauransu.
To aƙalla ka shekara ya kai nawa kenan kana yin waƙa? Masu sauraro za su so su san shekarunka nawa kana waƙa.
Eh gaskiya na kai shekaru kusan 5 ko 6 ina harkar wannan waƙa.
Kana harkar waƙa. Kenan ka ci ka sha da waƙa kenan.
Eh gaskiya na ci na sha da waƙa da harkar waƙa sosai alhamdulillah.
To a taƙaice za ka iya riƙe waƙoƙi nawa ka yi?
Eh to gaskiya zan iya riƙe wasu, zan iya manta wasu. Gaskiya na yi waƙoƙi da dama sosai saboda wasu waƙoƙin na yi ni kaɗai, wasu kuma na yi da abokanan tarayya gaskiya.
Ka san in aka ce waƙa, wasu ana rubuta musu ne wasu kuma su rubuta.
Eh to
To kai ya ta ɓangaren ka?
Eh to da dai na rubuta waƙa amma gaskiya yanzu akasin yanzu sai dai a min kiɗa in shiga studio na yi waƙa.
Wajen ok yanzu ba ma ka rubuta kenan.
Gaskiya ban rubuta waƙa yanzu.
Za a iya cewa ka zama ƙwararre kenan.
Sai dai a kawai dai ana dai kiran da hakan dai kusan freestyle ne hakan dai za ka yi waƙan kawai za ka ji ne kawai amma kiɗa ka zo ka waƙa.
Amma misali cikin waƙoƙinka, masu sauraro da masu kallon ka za su so su san wacce ce bakandamiya a cikin waƙoƙinka.
Eh to gaskiya akwai waƙa ta da wacce na yi bidiyon ta ma sun sa ta a Arewa 24 sosai wannan na yi Kujiyo.
Juyo.
Eh sannan na yi Sadiya kamar wacce na ce maka a kanta na fara soyayya, sai na yi bidiyon ita ma waƙanta. Sannan na yi Lagreto lokacin ta ne. To shine ma gaskiya a nan na samu sunan nan Lagreto. A wannan waƙar da na yi Lagreto lokacin ta ne.
To ok, a cikin wannan waƙar ka samo asalin sunan Lagreto.
Eh wannan waƙar eh gaskiya.
To daga cikin waɗannan ɗin za a so a san wacce ce bakandamiyarka guda ɗaya.
Eh to gaskiya na yi Kujuyo ma, ita dai ma gaskiya bakandamiya ta ce Kujuyo.
To daga ciki wacce za ka iya rera mana saboda masu kallon mu?
Eh to gaskiya zan iya rera Kujuyo. Shine wacce nake cewa Kano ku juyo, Katsina ku juyo, Jigawa ku juyo, ka gane?
Sanku, sanku, let go back. Kano ku juyo, Katsina ku juyo, Kaduna ku juyo, Abuja ku juyo, Bauchi ku juyo, Jos ma ku juyo.
Duk a ciki duk gaskiya na ambaci sunan garuruwa da dama a ciki sannan kuma sai waƙar Sadiya waƙa.
To a da sun juya ne shine kake cewa su juyo.
Eh to shine nake cewa su juyo su kalle ni ba, tunda dai na yi waƙar ta yi, ta zagaya ko'ina to ko'ina garuruwa da dama su juyo su kalle ni.
To madalla. Wane irin saƙo ne da kai ga matasa 'yan uwanka?
Masu harkar waƙa.
Na.
To gaskiya saƙona da duka wanda yake tasowa akan harkar waƙa yake wannan kawai abin da nake so ya sa a zuciyarsa shine ya sa haƙuri, sannan ya sa dagiya, sannan da juriya. Saboda a hankula a hankula zai je matakin da bai taɓa tunani ba.
To akwai, ka san aka ce kowace sana'a tana da sirri. Waɗanda suke tasowa suke so su fara harkar waƙa. Shin akwai wani sirri da za ka ba su wanda idan suka riƙe zai kai su Babban matsayi a harkar waƙa?
Eh, gaskiya kada duk mutumin da zai fara, zai shiga harkar waƙa ko kuma zai fara, gaskiya kai ya dogara da iya sana'ar waƙa kaɗai. Dole ya kasance yana da wata sana'a a gefe wacce yake yi ta ita ma waƙar.
Ko akwai dalilin da ya sa ka ce haka a matsayinka na mawaƙi?
Eh to haka gaskiya in dai bai da sana'a zai samu ƙalubale da haka. Saboda ba kowa ne zai taimaka maka, kai za ka fara tallan kanka, ka fara ƙoƙari kana taimakon kanka da kanka. Sai ka fara taimakon kanka da kanka sannan mutane za su fara taimaka maka. Saboda dole akwai kome za ka yi magana ce ta kuɗi, za ka fito da kuɗi ka yi wasu abubuwan da wannan. Ka ga in ba ka da kuɗi kuwa wani abun ba za a yi ma ba.
Gaskiya ne. To a cikin waƙoƙinka waɗanda ka yi bidiyo za su yi kamar guda nawa?
Eh to na yi bidiyo ya kai guda huɗu. Akwai Kanawan Dabo ma, akwai Sadiya. Akwai waƙar da na yi ita ma a kan Kano ne kawai da waƙa.
Kan jihar Kano gaba ɗaya. To ita ma tun da jihar Kano jihar mu ce, ya kamata ka ɗan rera wa masu kallon waƙa.
Kano ta Dabo, ko da me ka zo mun fi ka. Yeah, Kano ta Dabo, yeah, tumbin giwa Dabo. Kano ta Dabo tumbin giwa, kuma da me ka zo mun fi ka. Go on the access Boris, komai da komai yes mun fi ka. Amu ne Kanawa with hafi muna rawa, yeah. Lagireto na zo, shi yasa na zo da muku da sauti, yeah. To ka ji wannan Kanawan Dabo kenan.
Ku juya ku taka kafa, ku juya ku taka kafa, ku juya ko ba kawai sa kafa.
Premier Radio.